Amma wannan yaƙi lokacin da aka yi Khandaku, a lokacin ba sallar tsoro. Shi sa manzo Allah sallama yake musu addu'a bayan an gama, yace Allah ya cika kaburburan su da wuta, domin sun hana min salatul wusta, sallar asar. Saboda haka wannan yana nuna mana irin abin da ya faru a yaƙin Khandak. Yaƙin Khandak wato yana da girma ƙwarai da gaske a cikin addinin musulunci, wanda a cikinsa shi ma Allah ya bayyana da mu'ujizozin manzon Allah da yawa. Tunda a lokacin bayan an yi Badar, bayan an yi Uhudu, bayan an ja lokuta, sai kafirai suka ce to kamata yi su je su haɗa kai da Yahuda Madina, irin su Bani Quraiza da Banu Nadir, su haɗu baki ɗaya a zo a je a yi wa manzon Allah dim da shi da sahabbansa, a taho da mutanen, wato mutanen Quraiza, wayannan Yahuda da suke cikin Madina, a haɗa baki da su. Bayan fadda manzon Allah ya zo Madina, sai da aka zauna aka yi rubutun yarjejeniya: za ku zauna, ba za ku taimaka wani yaƙe ni ba, ba za ku yi min kaza ba, ba za ku yi min kaza ba. Duk suka shirya wannan alƙawari. To a hakan an rubuta, an ajiye takarda cewa ba za annabi ba zai yaƙe su ba, su ma ba za su yaƙi manzon Allah ba, ba kuma za su taimaka a yaƙi manzon Allah ba. To amma da aka zo kawai su wayannan Gadafanu da sauran Qurayshawa da sauransu kabilu da yawa, sai kawai suka zo suka aiko musu da takarda cewa za mu zo ku ba mu dama mu zo mu yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka zo aka yaƙi annabi, shikenan ka garin ku zai koma garin ku, ba wata magana. Suka kwaɗaita da su da haka. Shikenan da aka shirya za a yi wannan, annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka ana cikin wannan yanayi, sai labari ya zo manzon Allah cewa ya rasulullahi, ga sunan fa sun taho, kuma ba mu da kayan yaƙi, ba mu da shirin yaƙi, amma ya rasulullahi, me yake gani? Sai aka shawara da sahabbai, sai Salman al-Farisi ya rasulullahi, mu a can Farisa yadda muke yi, idan mun ga abokan gaba sun yi mana dim irin wannan, to sai mu katan gwalalo. Idan muka yi wannan katan gwalalan, su abokan gaba dawakansu ba za su iya tsallakowa ba, sai mu zauna a cikin wannan guri, sai mu dinga harbin su da kibiya. Ya zama to kawai shikenan, ba dama su shigo garin namu, an kore su baki ɗaya har su gaji su tafi. To da Abu Sufyan dan harbi, dama dai a wannan lokacin bai musulunta ba, kuma shine jagoran yaƙi, sannan da sauran kabilu na Qurayshawa, sannan kuma ga wayannan Yahudawa. To da aka zo aka je aka samu sansani, aka yi, aka je aka ajiye abubuwa, aka sa kayan abinci da sauransu. Manzo Allah sallama bayan an yi wannan, ana cikin wannan haka, duk lokacin da aka zo akwai wani guri da Numan dan Muqarrin da Salman al-Farisi da sauran sahabbai guda 10, da ba annabi aka yi, sai ce to ku 10 ga can wajen ku je ku haka, ku 10 ga can wajen ku je ku haka, a yi shi mai zurfi sannan a yi shi mai faɗi. To shikenan ana cikin wannan sai suka je Salman suka je suka dinga suka samu wani katon dutse wanda ya lallauye musu dundurusun su. Sai aka ce to a je a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka je a gaya wa annabi, aka ce ya rasulullahi, kaji kaji ga halin da ake ciki. Sai annabi ya zo gurin. A gurin ne da annabi ya ɗauki dundurusunsa zai sara, sai ya ɗaga kenan, sai sabai sai gano cikin manzala da dutse guda biyu, ya sa dutse ya ɗaure cikin. Kila suka ce saboda idin gajin sanyin dutsen a cikin cikinsa bai ci abinci ba sallallahu alaihi wasallam. Kila aka ce a bai ci abinci ba ne, wannan zai sa ya ji nauyi a jikinsa. To a haka ba aka zo aka buga wannan yaƙin, sahabbai kuma suka zo suka yi tasu bajinta a wannan lokacin. To shine a lokacin a Jabiru da ya ga wannan yanayi sai je gurin matarsa, sai ce kina da abinci? Ta ce to abincin da yau zai ci mutum biyu ba za su iya ci duk gidan gaba ɗaya. Sai ce to da Allah ki gyara shi, barin gaya wa annabi ya zo ko da shi sai na Abubakar ne su zo su ci abincin da mun na ga har yanayin da manzo Allah yake ciki. Shikenan aka zo a ga annabi, ana ta ce a kunne ya gaya masa, ya Rasulullahi, da kai da sayyidina Abubakar ku zo, an na sa mata ta yi abinci. Nan da nan sai manzo Allah ce sai ya kuwa ce jama'a kowa ya to ga Jabir ya mana abinci. Hankalin sai tashi. Shikenan ya tafi, yana zuwa ya samu matar, ya ce to ke kin ta ce ba dai ka gaya masa saƙon da na gaya maka ba, iya su biyu ne? Ce na gaya masa. To ba kaka damu. Ashe annabi ya gaya masa ce ka ce ka a sauke wannan tukunyar. Annabi yana zuwa sai ya tafi a cikin tukunya, aka dinga zuba abinci. To a zo a yi halka halka, mutum goma goma, sai da kowa ya ci abincin nan ya ƙoshi ya tashi, abinci kuma akwai saura. To shine basaqatun bisa'i ko babu a jini. To saboda a lokacin da aka yi wannan abin, sai bayan an gama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, tunda a wannan lokacin kafin a je cin abincin, ai annabi da yasa ya sari wannan dutse, sai ga haske ya fito. To Salman ya gani, sai annabi ya ce Allahu akbar. Isa ki sara na biyu, sai ga wani haske ya sake fitowa. Annabi ya ce Allahu akbar, sahabbai suka kabbara a gurin. Annabi yana sara na sai ya tarwatsa dutsen baki ɗaya. Saboda sai ga haske ya bayyana yayi fau gaba ɗaya cikin sararin subhana. To sai Salman ya ce ya Rasulullahi, mun ga wani haske ya fito, menene labarin sa ne? Sai annabi ya ce Hal ra'aytum ma ra'a Salman? Kuma kun gani ne? Suka ce ai duk mun gani ya Rasulullahi. Sai ce to shikenan, Allah ne yake mun alƙawari a bugun farko da ne musulunci sai ya je gabashin duniya, asara na biyu kuma musulunci sai ya je yammacin duniya, asara na uku kuma Allah ya ce musulunci sai ya kewaye duniya, babu inda ba za a yi sallah ba. To wannan wata mu'jiza ce fa wadda mu a yau gashi shekara 1400 tsakani muke ganin ta. Musulunci ya yi gabas duk duniya, in ka tafi gabashin duniya musulunci ake yi, yammacin duniya musulunci ake, amma arna suna kudu da yamma, su ne ake kafircin a can, su suka fi yawa suke kuma wannan kafircin, amma kuma babu inda ba a ɗora goshi a ƙasa ne wa Allah sajjada duk duniya yau. Wanda a wannan lokacin iya fa nan ne inda aka yi wannan kewayen, nan ne kaɗai musulmi. Shi ne a lokacin wani wasu daga cikin munafukai suka ce, a kaji kai, ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura. Wai suna cewa yau fa musuluncin aka zo aka sa a gaba, wanda iya musulman kenan a duniya. Ana cewa ana neman tsari kar a je a kashe mu, amma kaza ana cewa musulunci wai sai ya je duniya baki ɗaya. To shi da Allah sai faɗe shi a Qur'ani cewa wayannan munafikan suna cewa wai ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura. So da a lokacin yanzu gashi mu shaida ne kan wannan abin da Annabi faɗa ya tabbata. To bayan an zo, akwai wani ana kiransa Amr bin Wudd al-Amiri. Amr bin Wudd al-Amiri wani katon kafiri ne, an ce in ya hau doki kafarsa tana sauka kafar dokin. Sadauki ne kuma mutum ne wanda tsoronsa ake ji. Shi ne wanda a lokacin da aka zo za a buga yaƙin, sai tun daga ƙasa ta taru, ga ƙura ta faru, to su kuma ga arna sun zo. Saboda a cikin wajen hauro wannan sai kawai ya sa dokin sai da ya tsallaka wannan gwalar da aka ya shigo tsakiya, ya ce ina wani, ya bar sunan manzo Allah, ina Abubakar, ina Umar, ina Usman, ina Aliyu, ina sauran wayanda suke cewa idan an kashe su aljanna za su, ba ku san aljanna ne? Ku fito mana, ina mai san aljanna ya fito ya buga ni. To a gurin sai na Abubakar ya ce da manzo Allah, ya Rasulullahi zan fita. Annabi ya ce Amr ne fa. Sai Abubakar bai sake cewa komai ba. Sai da Umar ya ce zan fita ya Rasulullahi. Ya ce Amr ne fa. Da aka zo ashe sai na Ali jira yake abokansa. Sai na Ali ya ce ya Rasulullahi zan fita. Ya ce Amr ne. Ya ce wallahi ko baban Amr ne zan je in yaƙi shi. Manzo Allah ya ce to sai annabi ya ciro takobansa zulke faɗi. Sai ce to in gwaje ka Allah ya taimake ka. To ai magana ta gani. Je ka Allah ya taimake ka, takobin manzon Allah. Yaushe za a yi rinjaye sai na Ali? Sai na Ali ya fita, yana zuwa sai Amr ya kalle shi. Sai ce dan Abi Quhafata ne? Wai ba za a sunan sa masa ba. Sai ce a ba shi ba ne. Sai ce to dan Hadda ba ne? Yace ba shi ba ne. To dan Affan ne? Yace ba shi ba ne. To kai waye kai a cikin su? Yace ni ne Ali dan Abi Talib. Sai ce ayo ai Ali kai ai da ne a wajena. Ai babanka Abu Talib shine abokina. Yace ai ni da kunya a ce ne fada da ɗana yau. Saboda haka ba da kai nake yi ba, ka je ka ga wayancan manyan su su. Sai ce to ai ni kuma ba abun kunya a guri na yau. Shine ne karan batta da katan kafiri irin ka. Sannan kuma in ƙyale shi ban kashe shi ba. Shine babban abun kunya. To wannan jin magana da yi sai ya kawo sara. Nan da nan sai ya kawo sara, a sai na yana ƙasa shi kuma yana kan doki. Da ya kawo sara akwai silken da sai na ke riƙe da shi. Kawai sai dara shi da biyu. Sai zama sai na babu silke tare da shi. A nan ne sai na tashi a tun daga ƙura ta turnike gurin. Dan a lokacin an ce ya daga, wato sai da Sayyidina Ali ya daga shi gida biyu, ya daga Sayyidina Ali sama. Sayyidina Ali ya tora takobin zirke farin nan na hannunsa, ya sa shi ya raba shi gida biyu. Sun ce komai na sai da ya rabe gida biyu wannan mutumin. Saboda haka a lokacin a wannan bayan ya cire silken nan na Sayyidina Ali, a shi Sayyidina Ali ya je ya ciro ƙofar da aka rufe Madina da ita. Wanda wannan ƙofa sai da aka sa sahabbai majiya ƙarfi fiye da 10, a watar wayan ma fiye da 30, sannan suka iya ɗaga ta bayan an gama yaƙin Handaku aka mai da ta gurinta. Saboda haka aka sami nasara ta wannan gurin. To kuma ila yau wani abu da ya faru, akwai wanda ya zo wajen manzon Allah, sai ya zo yana cewa ya Rasulullahi, ni fa na musulunta, amma sauran Qurayshawa ba san na musulunta ba, kuma ni dan aikensu ne gurin su waɗannan Yahudawa, amma yanzu ya kake so, wani irin taimako kake so in maka? To wannan shine taimakon da Allah ya kawo manzon Allah, domin a wannan lokacin ana cikin wannan tashin hankalin an rasa ma ya za a bullo lamarin ne. To sai Allah ya kawo wannan bawan Allah, ya ce ya Rasulullahi wallahi na musulunta, amma mutane na Nu'aym al-Ashja'i kenan, ya ce amma mutane na ba san na musulunta ba. Sai ce to abin da nake so da kai, je ka raba min kawunan su baki ɗaya. Shikenan sai tafi. Shi ko tunda ma an ce alharbu khud'a, shi yaƙi dan yaudara ne, kuma annabi ya bashi dama ya je. Saboda haka yana zuwa sai je same su, sai ce to ku kun zo ana ta yaƙi, an ce za a buga yaƙi, amma ku kun zauna a guri ɗaya ba a yi ko yaƙi ba yanzu. Saboda haka ni a shawara ta na ji labari Ashe Yahudawa nan sun yi nadama gayyato ku da suka yi. Saboda haka suna nan suna shirye-shirye. Shirye-shirye da suke yi, tunda sun san idan Annabi sassan ya yaƙe ku, kun san abin da aka yi a Badar, kun san abin da ya faru a Uhud, kun san abin da ya faru a Bai'atul Ridwan. Idan Annabi ya sa aka karkashe ku baki ɗaya, to fa shi Annabi sallama wato zai dawo kan Yahudawa ne baki ɗaya. Saboda haka yanzu abin da suka ba da shawara shine, wato a ku Yahudawa, inji ya fara zuwa wurin Yahudawa, ku ce ba za ku yi yaƙi da su ba sai sun ba ku mutum 10 kun riƙe a hannunku. Wanda wannan rikon mutum 10 shine kuma kun riƙe wata jingina, kun tabbatar da cewa ba za su gudu su baku ba da manzon Allah. Saboda haka in sun ya ku yarda. Sai ce, eh to, amma fa ina gaya muku riƙe, kan ku yarda ku ce ni na gaya muku wannan magana. Suka ce to mun gode, Allah saka maka alheri. Shikenan sai kuma wajen Qurayshawa. Ya samu Abu Sufyan, Abu Sufyan, na ji labarin wato Yahudu sun yi da na sani na wannan tare da suka yi. Saboda haka yanzu na ma samu kishin kishin, amma ina so ku ga ka ɓoye wannan abin da zan gaya ma. Na ji sun shirya da Annabi cewa za su karɓi mutum 10 manya a hannunku, su miƙa wa Annabi ya karkashe. In ya karkashe, to kaga shikenan magana ta riga ta ƙare, su kuma daga an zo kawai kwab dai za a yi muku. Saboda haka ni a shawara ta kan ku ba su ko mutum ɗaya. Sai to ka wannan kai kyauta mana, Allah saka mana alheri. Shikenan sai tafi. To kaga ya raba kansu. To shikenan a ranar Juma'a sai shi Abu Sufyana sai je ce to jama'a, ina Yahuda suka zo, ina Bani Quraiza, ina Bani Quraiza suka zo baki ɗaya da Bani Quraiza da Bani Nadir. Ce to gaskiyar magana, mu ba zuwa muka yi mu zauna ba, yaƙi muka zo yi. Saboda haka a yau ɗin nan ko dai a zo a yaƙin nan a yi ta a ƙari, gobe gobe muke so a fito a yaƙin nan, gobe Asabar, dama ran Juma'a kai wannan abu, ya ce gobe Asabar muke so a fito a yaƙin nan a yi ta a ƙari. Sai Yahuda da to kaga da ta mana yaƙi kashe so mu yi ran Asabar, baka ma ka manta mu Yahuda ne, baka san cewa akwai kakanninmu sun yi abu ran Asabar ba, mu mun daina komai ran Asabar. Saboda kai kaga ba ma zancen Asabar ba, mu ba za mu yaƙi ba sai kun ba mutum 10 mun arji ajiye a hannunmu, mun tabbatar da 10n nan suna tare da mu, babu gudu ba ja da baya. Ana faɗa ka Abu Sufyan ce to ashe maganar wancan bawan Allah gaskiya ne. Yace wallahi ba za mu ba ku ko mutum ɗaya ba. To tun daga nan sai Allah ya warga taron baki ɗaya. Shine wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ai a wannan daren ai ba ya bacci ba, saboda Allah ne ya turo da wata iska. Kuma a wannan daren sai manzo Allah suna zaune, sai Annabi ke cewa da sahabbai, waye a cikin ku zai je ya tabbatar min da halin da wayancan mutane suke ciki? Saboda halin da ake ciki, wallahi sahabbai ba wanda ya ce cewa gani, tare da fansar da suke wa manzon Allah, ba wanda ya cewa gani. Kowa a cikin, saboda an san mutuwa ce kai tsaye, ba wata magana. Sai can sai manzo Allah ce, Huzaifa da Yamani, kana ina? Ce gani ya Rasulullahi. Yace je ka. Sai ce to ya Rasulullahi. Yace zo. Sai ce Allah ga Huzaifa nan, ka kiyaye shi gabansa da bayansa, Allah ka kiyaye shi samansa da kasansa, Allah kai masa kaza, kai masa kaza. Sai wanda zai ce to ai ya san ya shiga cikin amincin manzo Allah. Sai tafi, yana zuwa sai gashi, ya ce sai na tsaya a gaban Abu Sufyan. Yace wallahi ba dan Annabi ya ce kada na fara da komai ba, da kawai kibiya zan sa an harbe shi kawai, shikenan magana ta kare. Yace to amma Annabi ya ce mun kanne komai, shi yasa kawai sai na tsaya ban yi komai din ba. To muna cikin wannan yanayi sai Abu Sufyan, to dama ga yadda suka yi da Quraysh, Bani Qurayza jiya, ga kuma halin da ake ciki. Kawai sai ce kaga jama'a, in ji Abu Sufyan, mu fa yanzu ba ma amincewa da kowa. Saboda haka ni shawarar da nake ma bayarwa a wannan gurin a yanzu, kowa igada na kusa da shi, kowa isan waye a kusa da shi. To Abu Sufyan shi kuma sai na Huzaifata gashi a gaban Abu Sufyan. To sai ya ce to an ce kowa igana na kusa da shi. Sai i wuf sai kan na damansa, sai ce kai waye kai? Sai ce ai ni baka gane ni ba, ai ni ne wani dan kabilar wani a cikin gari a Qurayshawa. Sai kalli na gemansa, kai kuma waye? Sai ce baka gane shi ba, ai ni ne wani dan kabilar wani. To shikenan sai Allah ya kawo, sai Allah ya rafa masa, sai su kuma ba su ce kai kuma waye ba, ba su yi wannan ba. Shikenan a wannan lokacin bayan yamma ta yi, dare yayi, sai ta so sai ta wajen manzo Allah sallama. Yana zuwa sai ce ya Rasulullahi, kaji kaji, ba dan kaci kan ne kaza ba tun na yi. To shikenan sai Allah ya turo da iska a cikin daren. Wannan iska ta dinga hada kayan abincinsu, ta watsi da su, ta ɗebi mutane ta wurga nan cikin dare. Manzo Allah yana cikin aminci, su kuma suna cikin wannan tashin hankalin. Saboda haka sai a wannan rana suka hada kayan su baki ɗaya, sai aka dawo hanya. To shine wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala. Wannan shine yaƙin da aka yi na Khandaq. To saboda haka wannan dan kaɗan kenan daga abin da ya faru da yaƙin.